So mu je a wajen Annabi Isa alaihi salatu wassalam.
Na'am, me Annabi Isa ya maka?
Ba ni yayi ma ba.
To.
Na ji mutane malamai suna karantar da mu cewa Annabi Isa bai mutu ba. Ɗauke shi aka yi. Kuma an ce zai dawo. Lalle duk wani musulmi, ban san yadda zan faɗa ba, ko wanda ya yi imani ko mai imani, zai yarda da cewa Annabi Isa zai dawo. To wannan tambayar da ni saboda na ga kai ka tsaya akan Alkur'ani. To ban sani ba akwai a ciki?
To, yadda abin yake shine, akwai hikima wadda aka yi wa musulmi mabiya Annabi Muhammad wanda ba su fahimta ba.
To. Wacce?
Yawwa. Yahudu da Nasara, kamar yadda muka ce ba iri ɗaya ba ne, cikinsu akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza.
Kamar yadda muka faɗi jiya ba.
Kamar yadda muka faɗa a shirinmu na jiya. To, su Yahudu da Nasara na banzan daga ciki suna ƙoƙarin kushe annabi ne. Annabi Muhammad.
Na'am.
Su Yahudu suna ƙoƙari su nuna Annabi Isa, Annabi Musa kai.
Ehe, Annabi Musa.
Shine annabinsu, suna nuna kamar yafi Annabi Muhammad wayo.
Na'am.
Dan da suka tsara sadda wai aka je an so sallah. Kasa akwai tsarin da suka yi wanda ba na Allah ba ne.
Na an so sallah.
Cewa an je sama an so sallah, wai da Annabi Musa yana nan yana jira sai Annabi Muhammad ya zo ya wuce shi ya an so sallah ya dawo.
To.
Sai wai Annabi Musa ya tambaye shi ya ce sallah nawa aka baka? Ya ce an bani lokuta 50.
Na'am.
Lokaci lokaci kamar irin azahar, la'asar, kaga lokaci Kaga biyar ne yanzu muke.
Har guda 50. Yanzu biyar.
To sai aka ce wai 50 aka bashi. Sai Annabi Musa ya ce to gaskiya in gaya maka mutanenka ba za su iya ba. Haka ne fama da Bani Isra'ila. Maza koma a rage maka. Wai sai ya koma wurin Allah. Sai aka rage mai biyar. Nawa aka rage? Ya ce biyar. Sun koma 45. Sai ya sake komawa aka rage suka koma 40.
Yawa.
Ya ƙara komawa aka rage biyar. Biyar biyar ake ragewa har suka koma 10. Ya dawo aka ce nawa aka rage? Ya ce biyar biyar ake rage, yanzu saura 10. Ya ce to gaskiya in gaya ma mutanen ka ba su iyawa. Koma a rage. Sai ya sake komawa aka rage biyar, saura biyar. Sai ya dawo wurin Annabi Musa zai wuce ya taho ƙasa ya kawo ta.
Ta.
Sai ya ce koma a rage maka, mutanen ka ba su iyawa. Sai ya ce gaskiya ban iya komawa saboda har kunya ta kama ni, na koma wurin Allah, na ƙara dawowa, na ƙara komawa, na dawo, don haka ni kunya ta kama ni.
Kenan da ya koma yana jin ko sallah ba mu.
Kenan ƙarshen Da ya koma ɗin nan, da an zabge biyar ɗin nan, da yanzu muna nan ba mu sallah.
Koma ƙarshen. Kawai mu shashar holiyar mu.
Tun da dama biyar biyar aka ragewa.
To.
Shine wai Annabi Musa da Annabi Muhammad ya dawo sai ya ce mashi fas'al farji ila rabbika fas'alhu takfif. Koma wurin Allah maza ka neme shi sauƙi. To wannan wasan yara ne. Allah bai yin magana wani annabi ya ce ba haka za a yi ba. Su annabawa masu da'a ne ga Allah.
To.
Kuma wannan magana da na gaya maka cewa an ta ce ma Annabi Musa, Annabi Musa ya ta ce ma Annabi Muhammad ya koma. A Sahihul Bukhari ne hadisi na 3644.
A ciki take.
36 94 ne ina ga.
Haka.
3694 haka ne? Wato hadisi na ɗari uku da sittin
Ɗari uku da sittin da 74.
Dubu uku da ɗari shida da saba'in da
Na'am. Na'am. Da huɗu haka yake.
3674.
Wannan nana ta dan mai karatu ya je ya karatu.
Yawwa, dan mai karatu ya je ya duba. Haka aka tsara wannan labarin. Kamar yadda Allah ya kawo suratul Isra'i, sura ta Isra'i, sai aka ce akwai wani abu mai suna Mi'raji, shine an